A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Venezuela ta yi wa ƙasar Amerika tayin wata katafariyar rijiyar mai mafi girma a duniya maimakon shiga yaƙi. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Amerika za ta ƙaƙaba duk wasu ƙasashe da suke mu'amalar kasuwanci da ƙasar Rasha sabon takunkumi. Haka zalika, ƙasar Kenya ta gano mutanen ƙasarta 200 wanda ƙasar Rasha ta ɗiba a matsayin sojoji. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Venezuela Maduro ya yi wa ƙasar Amerika wato gwaggwaɓan tayin rijiyar man fetur mafi girma a duniya, inda ya yi wannan tayin ga shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, inda shugaban ƙasar Venezuela ya ce wannan tayin ya yi shi ne ga ƙasar Amerika domin fasa shiga yaƙi tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar Amerika. Sai dai kuma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ƙi amincewa da wannan tayi na ƙasar Venezuela, inda shugaban ƙasar Amerika yake ganin yaƙar ƙasar Venezuela shine mafita a wannan lokacin. Sai dai masana tsarin siyasa da kuma masu shiga tsakani ta ɓangaren diflomasiyya suna nan suna bi domin ganin shawo kan shugaban ƙasar Amerika Donald Trump domin fasa yaƙin tsakanin ƙasarsa da kuma ƙasar Venezuela. Inda wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce shi ba zai karɓi wannan rijiyar man ba. Inda ƙasar Venezuela ta ƙara da cewar menene shugaban ƙasar Amerika yake so da ƙasar Venezuela. Inda shugaban ƙasar Amerika ya ƙemagadas ya kunnen uwar shegu, inda ya ce yaƙar ƙasar Venezuela shine mafita a gare shi, inda ya bayyana cewar shi ba zai karɓi wannan rijiyar man ba. Amma har yanzu dai wato masana da kuma masu shiga tsakani na ɓangaren diflomasiyya suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu ta wasu hanyoyi na sirri na tabbatar da cewar an shawo kan shugaban ƙasar Amerika Donald Trump domin ya karɓi wannan tayi ta hanyar tsarin diflomasiyya, ba sai ƙasar Venezuela da ƙasar Amerika sun shiga yaƙi ba. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump a yau Litinin ya bayyana cewar duk wasu ƙasashe da suke mu'amalar kasuwanci da ƙasar Rasha dole ne su ɗanɗana kuɗarsu wajen fuskantar mummunan takunkumi daga ƙasar Amerika. Shi dai wannan takunkumi za a sa shi ne ga ƙasashen da suke mu'amalar kasuwanci ga ƙasar Rasha, musamman ma ƙasar Iran da kuma wato ƙasar China, inda takunkumin zai fi tsauri a gare su. Sai dai shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar wannan takunkumi ga sauran ƙasashen za a sa shi ne domin su daina hulɗa na siyan kayayyaki daga ƙasar Rasha, inda wannan takunkumin zai sa tattalin arzikin ƙasar Rasha ya yi ƙasa, wanda yin hakan zai sa ta daina yaƙar Ukraine. Sai dai kuma shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar maybe da yiwuwar a sa ƙasar Iran a cikin wannan tsarin, inda ya bayyana cewar ƙasar Iran ma za ta iya fuskantar wannan takunkumin mai tsanani. Sai dai har yanzu wani bayani na mayar da martani bai fito daga ƙasar Rashan ba, wanda muna nan muna dakon jiran sakamakon wato abin da zai fito daga ƙasar Rasha. Tun bayan da aka gane ƙasar Rasha aƙalla ta ɗebi mutanen yankin Afirka 37,000, inda ta ɗebi waɗannan mutanen a maimakon wanda suke amfani da su wajen yaƙar Ukraine. Sai dai a wannan lokaci ƙasar Kenya ta yi ƙoƙarin gano mutanenta 200 a cikin mayaƙan ƙasar Rasha, wanda ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin ta ga ta dawo da waɗannan mutane har guda 200 zuwa ƙasarta. Wannan ƙasar Rashan dai tana amfani da waɗannan matasa ne, ko kuma in ce waɗannan mutane na yankin ƙasar Afirka, inda take amfani da su wajen tura su zuwa filin daga suke fafatawa tsakanin ƙasar Rashan da kuma ƙasar Ukraine. Sai dai wato ƙasar Rasha ta yi amfani da kuɗaɗe domin saye matasan da ta sa su a matsayin sojoji, waɗanda a yanzu haka matasan sun samu horo na musamman waɗanda su suke yaƙar kusan su suke yaƙar ƙasar Ukraine. A yanzu haka dai ƙasar Ukraine ce ta tona wannan asirin, inda ƙasar Ukraine ɗin ta bayyana cewar ta gano ƙasar Rasha tana jan hankalin 'yan ƙasar Afirka domin shiga taya ta yaƙi, wanda ƙasar Ukraine ɗin ta ce ƙasashen duniya ya kamata, musamman na yankin Afirka, su dakatar ko kuma su hana mutanensu shiga cikin irin wannan tsarin. Wanda a yanzu haka wato ƙasashen Afirka sun duƙufa bincike domin gano wato mutanensu waɗanda suke ciki, wanda kuma mun sani da mu da ku wato talauci ne yake sawa wato 'yan ƙasashen Afirka suke guduwa zuwa ƙasar Rasha domin samun aiki na soja.
Wanda a yanzu haka ƙasar Rashan tana ba su maƙudan kuɗaɗe tare da albashi, sannan kuma tare da alƙawarin idan mutum ya mutu za a kula masa da iyalansa, ko kuma ce za a dinga biwa iyalansa wani percentage. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.